Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da safiya, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau dai za mu leƙa duniyar ƙwallon ƙafa. Za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wigan, 'yan wasan Wigan sun amince a rage musu kaso a cikin albashinsu har na wata 3. 'Yan ƙwallon ƙafan Wigan da manyan jami'ai sun amince a rage kaso na albashinsu har na tsawon wata 3 sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki da cutar coronavirus ta jawo. Sai dai kuma wasu ma'aikatu har da masu kula da fili da waɗanda ke wasu 'yan aikace-aikace da tsarin hutu na wucin gadi. Za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United, 'yan wasan Manchester United sun amince a rage musu kaso 30 a cikin 100 na albashinsu saboda ɓullar coronavirus. Wasan ƙarshe da Wigan ta buga a Championship a bana shi ne na ranar 7 ga watan Maris, bayan da aka dakatar da dukkanin wasannin tamola a Ingila saboda ɓullar cutar COVID-19. Shi kuwa shugaban Southampton Peter Swan mai buga gasar League One ya buƙaci a dakatar da biyan albashi da 'yan wasa har sai an dawo buga tamola. Jama'a, ku kasance da Arewa Media TV don samun ingantattun labaran duniya